Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu. A yau, za mu yi wani nazari ne tsakanin ni da ku kan batun shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Misali, mun sani tun lokacin da shari'ar Sheikh Dr. Abdul Jabbar ta fara, an masa ƙazafin cewa ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mu je daga nan, mu ɗan koma baya kaɗan. Lokacin da aka bayyana batun cewa aka fara magana akan cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa iyazu billah. Mutane da dama sun shiga kokonto, mutane da dama sun shiga tunani, mutane da dama sun shiga wani hali na ɗimuwa da fargaba, duba da cewa Sheikh Dr. Abdul Jabbar mutum ne wanda aka sani ya ƙware wajen kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mutum ne wanda aka sani ya ƙware wajen iya magana a game da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mutum ne wanda aka sani idan har ka taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam to jijiyoyin jikinsa tashi suke, sannan kuma idonsa kaɗawa yake. Amma sai aka wayi gari dare ɗaya rana ɗaya aka ce wai Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dole mutane za su shiga ɗimuwa, sannan dole za su shiga kokwanto da tunanin shin sharri aka yi masa ko kuma a'a ƙazafi aka masa ko kuma a'a wani manufa ne ya sa aka faɗi wannan maganar. Gaskiya ne, babu shakka duk wani masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masoyin Sheikh Abdul Jabbar, dole zai yi waɗannan nazararrukan a kansa. Amma abin tambayan a nan gun, menene ya sa a lokaci ɗaya cikin ƙanƙanin lokaci mutane suka haɗe kansu? Misali, ina nufin mutane kamar ƙungiyoyin nan da aka sani kamar Tijjaniya, Ƙadiriya, Izala. Cikin ƙanƙanin lokaci suka haɗa kansu domin ganin sun yaƙi Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Shin idan muka kalli duka waɗannan ɓangarorin, shin akwai wani laifi da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya taɓa musu? Eh, akwai. Amsar ita ce eh, akwai. Idan muka ɗauki ɓangaren Tijjaniya, babu shakka akwai lokacin da aka yi wadda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara shi ne yake ba da kariya ga duk wani Batijjani a daidai lokacin da babu wani wanda yake iya buɗe baki ya yi magana a game da kariya ko wani abu da ta shafi Tijjaniya, wadda har aka ba shi kambi aka naɗa shi a matsayin wanda zai iya ba da ɗariƙa ta Tijjaniya. Sai dai bayan tafiya ta yi tafiya, karatu ya yi karatu, bincike ya yi bincike, sai Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara sai ya fahimci wasu abubuwa ba fa daidai ba ne. To, akwai lokacin da shehin malamin yake wata magana, yake bayani akan cewa idan har ya kasance kana da cuta a jikinka, misali maruru ya fito ma a jikinka, sai ya zamana ya yi ruwa, muddin ba a matse marurun nan ba, to fa lalle ba za ka warke ba. Amma kuma yayin da ka zo kana wanda ya zo yana matse maka marurun nan, idan ya matse, kana tunanin a wadda ake matse wa marurun nan, kana tunanin ba cutansa za ka ce zai ce ake yi ba? Eh, tabbas haka ne, haka zai faɗa, saboda me? Zai ɗauka kamar ba shi da wani maƙiyi ko kuma wadda yake ƙinsa kamar wannan wadda yake matse masa ciwon. Amma kuma a gefe guda fa taimakonsa yake yi. Misali na biyu, kai ne kai targaɗe, sai ka kwana ba a ɗora ka ba ko ba a gyara ka ba. Yayin da aka zo za a gyara ka, wannan wanda yake maka gyaran a lokacin nan ba ka da wani maƙiyi kamar sa, sannan ba ka da wani wadda za ka iya zagi a wannan lokacin kamar sa. Amma idan muka duba a gefe guda kuma taimakonka yake yi. To haka matsayin alaƙar Sheikh Dr. Abdul Jabbar a baya da ɗariƙar Tijjaniya take. Domin kuwa ya yi mata hidima matuƙar hidima, amma sai dai daga baya da ya fahimci akwai wasu kusakurai da yake kai kuma sauran mutane ma suke kai, wadda ya ga bai kamata a ce in dai har dan Allah ake yi, bai kamata a ce ya zauna wannan kusakuran suna ta tafiya ba. Wannan gaskiya ne. Daga wannan lokacin Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya ɗauki ɗamara domin ganin ya gyara waɗannan abubuwan. Shikenan daga wannan lokacin sai ya zamana 'yan ɗariƙu ko in ce 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka ɗauki gaba da shi, duba da cewa ya faɗi wasu kusakurai Na Shehu Ahmad Tijjani, ko kuma in ce na Shehu Ibrahim Inyass, wadda dukkan ɗan adam ajizi ne, zai iya yin kuskure. Shehu Ahmad Tijjani ba ma'asumi ba ne, Shehu Ibrahim Inyass ba ma'asumi ba ne. Dole za a iya samun su da daidai, za a iya samun su da kuskure. To a daidai wannan lokacin Sheikh Abdul Jabbar ya ɗauki matakin nuna musu daidai da kuma nuna musu kuskure. Sai dai kash, a wannan lokacin sai suka ɗauki makami domin ganin sun yaƙe shi akan abin da yake ciki. Wannan shine maƙasudi da dalili da ya sa duk wani ɗan Tijjaniya yake ƙin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, domin kuwa ya taɓa Shehu Ibrahim Inyass, ya kuma taɓa Shehu Tijjani, sai suke ganin bai kamata a taɓa su ba. Amma kuma a gefe guda muka duba, ba wai ya taɓa su ne domin cin zarafinsu ba, ko kuma ya faɗi gaskiya domin tozarta su ba. A'a, balma idan ya zo shi yau irin waɗannan maganganun, za ka ji ya yi musu addu'a, ya roƙa musu rahama akan Allah ya sada su da rahamar Ubangiji, gunda suka yi kuskure kuma Allah ya yafe musu. To mai sauraro, wannan shine abin da ya faru tsakanin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara da kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Mu koma ɓangaren Izala. Menene ya sa 'yan Izala suke jin haushin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, suka ɗauki tsana suka ɗora masa? Eh, akwai dalili. Ba a yi wani malami a wannan ƙarnin ba kamar Sheikh Abdul Jabbar wadda ya faɗi waye Ibn Taymiyyah a wannan lokacin. Hatta littafin Ibn Taymiyyah da ake magana a kai, Uqudud Durriya, wadda za ka ji mutane da dama yanzu suna ɗauka suna karantawa. Babu shakka Sheikh Abdul Jabbar shine wadda ya fara ɗora musu ɗan ba akan wannan littafin, domin kuwa na saurari malamai sun kai kusan guda 20 wadda dukkansu irin fassarar da Sheikh Abdul Jabbar ya yi wa Ibn Taymiyyah shi suke yi, babu wata fassara da suka kawo saɓanin tasa. Fassarar da aka yi kwabo da kwabo. Mai son ya saurari wannan abun ya koma ya saurari karatun Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara mai suna Ta Taɓurza. A cikin wannan littafi, a cikin wannan karatun mai suna Ta Taɓurza, za ka saurari yadda Sheikh Abdul Jabbar ya faɗi waye Ibn Taymiyyah. Amma ka duba irin adalci na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, hakan bai sa shi ya zagi Ibn Taymiyyah ba, hakan bai sa shi ya ci mutuncin Ibn Taymiyyah ba, balma yana faɗan cewa Ibn Taymiyyah ma yana da alaƙa da sufanci, yana da alaƙa da ɗariƙar Ƙadiriyya. Haka ne, babu shakka. Wannan shine dalili, domin kuwa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara shine ya fara faɗan ya aka yi da ruwan wankan gawan Ibn Taymiyyah, ya aka yi wajen sallar gawan Ibn Taymiyyah, ya aka yi wajen neman tabarrukin Ibn Taymiyyah, ya aka yi wajen wasu abubuwa na Ibn Taymiyyah. Hakan ya sa da yawa 'yan Izala ba su san da wannan karatun ba, da yawa kuma ba su so wannan karatun ba, da yawa kuma ba su so ya fito yi wannan maganar ba. Jin haka ya sa suka ɗauki karan tsana suka ɗora ma shehin malamin, wato Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. A daidai wannan lokacin malamai da dama sun ɗauki fatawa ko kuma sun ɗauki usulubi na koyarwa ko kuma na da'awa irin na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Sai dai a daidai wannan lokacin 'yan Izala suka ɗauki dukkan wani tsana da wani gaba suka ɗora masa, suka dinga jifansa da kalamai iri-iri, suka dinga jifansa da abubuwa iri-iri. Wannan shine abin da ya fara haɗa tsakanin Izala da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Menene alaƙar Ƙadiriyya da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara a cikin waɗannan matsalolin? Eh, akwai. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya kasance mai biyayya ne ga yayansa wadda ake kiransa da suna Qaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Ya kasance mai matuƙar biyayya ne gare shi, domin kuwa a lokutan da suka wuce a baya Sheikh Abdul Jabbar shi yake gudanar da karatu yayin maukibi, lokacin shi yake hawa kan karaga ya gudanar da karatu. Haka ne, babu shakka. To sai dai bayan tafiya ta yi tafiya, sai shehin malamin Sheikh Qaribullah ya fara nuna masa wasu abubuwa, har ta kai ta kawo zuwa lokacin da rigima ta yi tsamari a tsakaninsu, musamman daidai lokacin da Aliyu Kawwasu ya rasu. To lokacin Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ya fara wasu tuhume-tuhume zuwa ga Yayan nasa Ƙaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Wannan shine farkon farin alaƙar rigima ko kuma tashin hankalin da ke faruwa tsakaninsa da Ƙaribullah Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Ku biyo ni domin ci gaba da sauraron wannan dogon tarihi da kuma yadda al'amarin yake har zuwa lokacin da ake shari'a da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara, har zuwa ranar da aka yi zama na ƙarshe na shari'ar Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara. Na gode.